الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على سيدنا مولانا محمد الفاتح الحاتم وعلى آله وصحبه والتابعين لمنهاجه إلى يوم الدين. ‘Yan uwa masu girma, assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Za mu fara da karatun tasirifi na wannan littafin Sawaɗi'ul Juman wanda an fara tun rana ita ko. Za mu tashi a kan baiti na shida ne ko na bakwai ne ko? Haza, bismillahir rahmanir rahim. Haza wa innal fi'la fa'alam warada imma mujarradan wa imma mazidan fihi aw mujarrada, fa haka nazman fihi ma ahamma mubayyin minhu mubayyinan limadla hamma. سميت حررته متبعا للأكرم محمد بن مالك والهرمي، وربما أتيت بالشوارد من الدماميني والمساعد، وربما قربت من معين قاموس بحر الدر مجد الدين. سميته سوادع الجماني في ذكر الأوزان وفي المعاني. والله أسأل جزيل الأجر به وأحسن جميل الذكر، وأن يصيب بالرضا والعلم من اهتدى به ولو بالرقم. To sai a tashi kan babin ko? Haza, ka ji wannan bayani, wannan haza ɗin wato kamar rabe magana ne. Wa innal fi'ila, haƙiƙa shi fi'ili warada ya zo imma mazidan fi, ko dai wanda yake an yi ƙari a cikinsa, ya zamo a cikin haruffansa akwai wani harafi wanda ba na asali ba, au mujarrada, ko kuma ya zamo a'a abin tsiraitawa ne daga ƙari, ma'ana dukkan haruffansa na asali ne. A cikin Fatiha, ko dai kiran gaba zai zo, amma dai a cikin Fatiha muna da fi'ilai guda huɗu ko? A ciki wanne ne mujarradi, wanne ne mazidi? Fi'ilai huɗu ne a Fatiha. Akwai guda biyu murari'ai, akwai guda ɗaya mari, akwai guda ɗaya amri. To wanne ne mujarradi, wanne ne mazidi a cikin hudun? Na abudu fili ne mujarradi, dan ba wani harafi na ƙari a ciki. Wannan nunin na murari'anci ne, harafin murari'anci ne, amma da ainin da badda dal duk asali ne, tunda daga abada ne ya abudu, abada ya abudu. Haka ma kuma ihidi, wanda fili amri ne daga hadaya hadi, shi ma fili ne mujarradi, ba wani harafi a cikinsa wanda za a ce na ƙari ne, da haruffansa asaliye ne. Wannan alif da aka kawo, hamzatul wasl da aka fara kawowa, an kawo ta ne dan farawa da sakini ba ya yiwuwa, shi yasa aka kawo hamzatul wasli, amma dai ihidi fi'ili ne mujarradi. A sauran fi'ilan guda biyu fa, da nasta'inu da an'amta, to su wa'annan duk mazidai ne. Shi nasta'inu fi'ili ne wanda asalinsa mai harafi uku ne, amma aka ƙara masa harafi uku ya koma mai harafi shida, tunda marin ya ake cewa ista'ana. An'ama shi kuma fi'ili ne shi ma dai mazidi, wanda asalinsa na'ima ne, aka ƙara masa alhamza ya koma an'ama, shi yasa shi mai harafi huɗu ne, shi mai harafi huɗu ne. To fi'ili dai a koyaushe mazidi ko mujarradi. Ta wannan ɓangaren za a ce koyaushe fi'ili baya fita daga zama ko dai mazidi ko mujarradi. Fa haka nazma, ga waƙe na riƙa sheka waƙe fihi a game da yadda ake fihi ma a hamma minu, wanda waƙen nan ya ƙunshi abin da ya fi muhimmanci a yanda ake sarrafa fi'ili. Ba duk abin da ake sarrafa fi'ili ya kawo a babin nan, a wannan waƙen nasa ba, amma dai ya kawo abin da shi ya fi muhimmanci, ya kawo abin da shi ya fi muhimmanci. Mubayyina, ina mai bayyanawa limadla hamma, ga abin da ya yi duhu a ciki, yana fitowa ya bayani akan abin da yake ya ɗan shige duhu a cikin tasirifin fi'ilin. Harartuhu, haka sunan fi'ili amri ne ko? Kamar an ce huz. Akwai lugga biyu a cikin irin wannan, ana cewa ha'a, ha'i, ha'uma, ha'um, ha'unna. Wanda da irin wannan luggar Qur'anin ya zo ha'u muqra'u kitabiya. Ana cewa kuma haka, haki, hakuma, hakum, hakunna. Shi yasa akwai lugga biyu a wannan sunan fi'ili amri. Harartu, Na rere wannan waƙen muttabi'an halin kasancewa ta ina mai biyayya lil akrami ga malami mai girma shine Muhammad ibn Malik, Muhammad ibn Malik Jamaluddin, wato mai alfiya. Ina bin sa a waƙensa wato Lamiyatul Af'ali wal Harrami, da kuma sharhin da wato Bahar Alharrami yayi akan Lamiya. Shi yasa muhimman littattafan da ya bi wajen wannan waƙen Lamiya da sharhinta na Harrami. Wa rubama ataitu bi shawaridi, so da yawa nakan zo da wasu matsaloli wanda suka nemi su zawata, wato suka nemi su fita, amma sai in shigo da su in kawo su saboda suna da muhimmanci. Minar Damamini, daga sharhin Damamini a kan Tashil. Shi a Damamini wani malami ne babba maliki wanda yake mai ilimi a ɓangarori daban-daban. To a cikin ilimin da ya gwanance a kai akwai nahau, wanda ya yi sharhin Tashilul Fawaid na ɗan Malik, ya yi sharhin Tashilul Fawaid wal Musa'id, da kuma littafin Musa'id na Ibnu Aqil, shi ma dai sharhin Tashil ne, al Musa'id ala Tashilul Fawaid. To ina kawo matsaloli da suka nemi su zauta daga waɗannan sharhohin guda biyu. Akwai wani malami mutumin Murtaniya da ya buga wannan kasidar a ƙarshen ɗurra, yake cewa wai in ka bincika sai ka ga duk abin da malamin nan ya kawo bai huce a Lamiya da Baharak da Tashil ba. Amma shi a nan ya bayyana cewa bayan su ɗin ya yi amfani da sharhohi biyu na Tashil. Abin mamaki, shi wannan mutum yana da awar malami ne, da a ce ya karanta kasidar tasa karantawa ta nutsuwa, da zai gane akwai abin da ya kawo wanda asalin Tashil ɗin bai kawo ba, Baharak ma bai kawo a sharhinsa ba. Shi yasa wanda wannan ya tabbatar ya yi amfani da sharhin Damamini da sharhin Musa'id akan shi Tashilul Fawaid. Amma yanzu abin da yake damun mutane, sai mutum ya sa rigar ilimi ya ringa cika baki, alhali abin da yake cika bakin a kansa in an bi shi ba nisa ma za a ga ya faɗi. Yawa ba zai yi wata tafiya mai nisa ba, amma sai a ga ya faɗi. Yanzu wannan da za a bi, yanzu muna bin littafin a hankali, za mu ga akwai abubuwa da shi kansa Dan Malik bai kawo ba, ko Alamatul Af'ali ko a Tashilul Fawaid. Akwai abubuwan da shi kansa Bahar bai kawo ba a sharhinsa. Kaga kenan ashe da ya ce yayi amfani da wasu littattafan bayan wa'annan, a dole a gaskata shi, don ko bibiya zai tabbatar da haka. Amma yanzu abin da yake damu masu da'awar ilimi, gaggawa ce da su. A maimakon su zauna su karanta abu sau da kafa don su gano ya yake, sai a gaggawa a rubuta a ce za a gabatar a matsayin an gabatar da bincike, wanda irin wannan su da yawa sai a ta faɗuwa. A wa rubbama garabtu, da yawa na kan fato min ma'ini kamusi baharil qadur, daga ruwan daɗi na babban kogi, na kogin da ya tara da lu'alu'ai, shine wa Majidini. Majidini wato su dewa yana kan fitowa daga Kamusul Muhit na Majduddin Fairuz Abadi. Yawa, Fairuz Abadi a nan ya faɗi malamai har guda nawa? Guda biyar ko? Ya faɗi Muhammad ibn Malik, wanda shi Muhammad ibn Malik ya alfiya an haife shi hijira ta 600 a zancen da ya fi inganci, yau fati hijira ta 672. Shi kuma Baharak ya yi wafati ne hijira ta 930. Shi kuma Damamini 828 ya yi wafati. Shi kuma Ibn Aqil mai Musayid 769 ya wafati. Shi kuma mai Kamus Majduddin Fairuz Abadi ya yi wafati hijira ta 817. 817 ya yi wafati. To wa'annan da yake na malaman da yake ya ciro daga littattafansu. Sammaitu, na kira wannan littafin nawa Sawaɗi Aldumani, lu'alu'ai masu ta da ƙamshi. To ya wato akwai ƙarin baiti a wata nusa: wa in tajidni min ula iza'il, in ka ganni na bauɗe daga wa'annan Fallastu menene min nahajil huda bima'il, ba zan karkata ga daga tafarkin shari'a ba. Tayu abin da yake nufi da wannan, tayu littattafan nan da zan ɗebo daga gare su a wata matsala an sami yadda suka faɗa, amma ni ina gani yadda malamai suka tabbatar cewa ba yadda suka faɗa ɗin nan ba ne ya fi zamowa daidai. To a irin nan sai in ƙyale yadda su suka faɗa ɗin, in kawo abin da gaggan malamai suka ce ai haka ɗin ya fi zamowa daidai. Shine wa in tajidni an ula'i za'il, in ka gani na kauce daga waɗannan, ma'ana ga abin da su suka ce sun fahimta, amma na ce ba haka ne na fahimta ba, ba na fito fili na ce su ɗin yadda suka fahimta ba daidai ba ne, amma sai in kawo yadda shi nake ganin shi ne daidai. Falastu an nahajil huda bima'il, ban zama mai karkata ba daga tafarkin shari'a. Nan da ya ce za'il ya fi luggar Banu Rabi'ata da ya aka waƙafi akan mansubi da sukuni ko haƙi a ce za'ila, yanda mai mulha yake cewa wa kif alal mansubi minhu bil alif ka misli ma taktubuhu la talif taqulu amrun qad Arafa zaida wa khalidun sadal gadata saida.
No.
To na ambaci wannan littafin dai lu'alu'ai masu haske fi zikirin lauzani a cikin ambatan aune-aune wa fil ma'ani da kuma ma'anonin aune-aune.
No.
Wallahi as'alu jazilal ajari, Allah nake roƙo ya bani gwaggwaban lada bihi akan wannan littafi, wannan waƙe da ne, wa asana jamilin zikiri, ya bani mafi kyan kyakkyawan ambato, ya zamo daga bayana a ringa ambatona da cewa aini ma dai na yi wani ƙoƙari ko ƙaƙa a fuskar ilimi, in sami kyakkyawan ambato. Wa an yusiba birrira wal ilmi bani ita na bihi, Allah nake roƙo ya saka wa duk wanda ya kula da wannan littafi, wannan waƙe nawa, ya saka masa da yadda Allah ya yadda da shi, kuma Allah ya hore masa ilimi, walau bin raƙami, ko da da zarar rubutawa, ko da zarar rubutawa ya to Allah ya bashi gwaggwaɓan lada, kuma Allah ya bashi fahimtar ilimi. To sai mu tashi babu ko?
No.
To alhamdulillah.